Sunayen na can masu Aisha suka Khadija, sai ya rabo Jamila a ciki ya ce Mar'atu Sala. Ashe ashe akwai kullun da ya warwaro miki.
Hoton da ake wa laƙabi da uban kuturu ma ya yi kaɗan.
Mai Wushirya ya shiga rikicin ƙarawa Anty Jamila kishiya. Rikicin sarautar Kano ga Tinubu da Aminu Ado. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya ya tsunduma tsundum cikin rikicin Malam Alƙali da matarsa Jamila, Anty Jamila wadda kowa ya fi sani. Mai Wushirya ya shiga wannan rikici ne sakamakon irin yadda malamin ya dinga koɗa matarsa duk randa aka yi tafsiri ko kuma yake ta'alim. Lalle Mai Wushirya ya fito bainan nasi ya yi magana inda ya ce babu mata da ta tsira tunda har aka yi wa Anty Jamila kishiya, to wallahi komin kyautatawa mijin da kike yi dole ke ma sai an miki kishiya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon Mai Wushiryan sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yanzu tsakani da Allah a ce ban isa in yi magana ba akan Anti Jamila, duk yanda take wa malam kunun ayanin take yarfo masa kitsan nan guda 100 ba ɗaya gaban goshi, a ce duk bai hana a janyo mata abokiyar zama ba. Daga yin bidiyo shine sai a je a cire min a TikTok kawai saboda na goyi da bayan wannan baiwar Allah. Ya ba zan goyi da bayan ta ba? Baiwar Allah nan a hadisi ne kawai malam bai sako mana ita ba, amma duk wata aya mai karsashi da hadisi sai ya sako ta ya ce Mar'atu Salaha Jamila kaza kaza. Amma saboda na yi magana shine kuka je kuka reporting bidiyon aka cire. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Gashi nan yanzu ƙungiyar mata kodago ta kodago sun fito zanga-zanga, sun ce za su yi ta ranar 23 ga wannan watan in dai malam bai janye kalamansa mana kan aure wannan sumi da ice zai yi. Mu kuma yanzu a Jamila ma mun sha wuya a hannun malam, ina kuma ga an shiga da mai suna Sumi. Sarai yanzu zaka ji billahi lazi duk sunan yaran nan su me sai dai a manna sunan wannan baiwar Allah Sumi ku a jiki. Tsakani fa da Allah, gaskiya a duba zancen nan. Daga yin magana sai a zo a rufe min bidiyo. Daga yin magana mata ne suka fito suke ta kodago, ana ta turo min ma ana target ɗina, an ce ba a ce komai ba a game da Sumi. Amma wannan lamari na Jamila na ce zan fito ni ma in tofa albarkacin baki na saboda wannan baiwar Allah, yadda malam yake ta faɗar falalar mar'atu sala kaza da kaza. Duk wannan wai wannan kitso da wannan ƙunshi da take yarfawa malam wai bai hana malam ya sheko wa Jamila kishiya ba. Ni ko na tsinke da lamarin da al'umma, wallahi yanzu kowa ya iya allansa ya wanke, amma babu wani magana wai ki ce ke ce yar gaban goshi a gaban mijinki, ke ce mecece, ke ce ai wallahi yanzu in gaya miki kafin ranar ta bullo ma watan ya sauka. Yanzu dai gashi nan izina ta ishe ku daga hannun Anti Jamila ta hannun malam. Dan haka Anti Jamila sai ki yi haƙuri. Ƙungiyar mata dai ta ƙodago za ta fita aiki yajin aiki akan wannan lamari. Allah ya kawo ƙarshen wannan masifa. Wai malam aure zai ƙara wannan Sumi, a ina kika je kika sato zuciyar malam? Ga Zara a Madina a Makka ma tana nan tana ta dafara, an yi a taushi zuciyar baiwar Allah na ita. Kowa zaka ji idan ya tashi yin magana akan wannan abu sai yayi magana akan wannan kitso 90 da Jamila take yi wanda malam yake faɗa. Ni ban sanya akai ma Jamila kika bari malam ya san adadin wannan kitso ba, yanzu gashi nan ya zamo miki abin magana. Duk wannan ƙunshi da wannan turare da yake cewa da wannan kunun aya da yake magana sa kullum yake ta saka ki a cikin mar'atul sala nan, malam da ya wanke idansa da kwalli. Ni dai dama tunda na ga malam yana ta yabo, hadisi ɗaya biyu sai ya ratso da sunan Jamila, hadisin da ya danganci wasu sunayen na can masu Aisha suka Khadija sai ya rabo Jamila a ciki ya ce Mar'atu Sala. Ashe ashe akwai kullun da ya warwaro miki, gashi nan ya barki da kullun igiya sai dai ki ta tufka kina warwarewa. Allah ya kawo ƙarshen abin. Amma dai ni wannan Sumi ban san aya aka ta sace zuciyar malam ba. Gashi a nan Saudiya ma Diamond tana nan tana zanga-zanga, ta ce ita fa bata ji bata ta gani ba, duk ta gama ba ta lokacinta da kashe datar ta a kanka, amma kuma sai ka je yanzu ka girgizo wata daban can ita babu ma maganar ta. Abin nan ya so sa mata zuciya. Su ma yan abulla suke yan kashi sun ce da yan Saudiya da yan zaman da yan shahada da yan kowa ma sun ce su ma sai sun yi tasu zanga-zangar. Ga kuma zanga-zangar mata ta limana da za a yi ta ƙodago na mata. Ban sanya za a yi da wannan tashin hankali ba. Allah ya yafa masa ruwan sanyi. Ke Jamila kika je kika saki kafa kika zauna kike ta kitso har guda 90, a yarko kitsan nan a bishi da kanshi, a bishi da humura. Malam kullum a cikin yabo yake. Ashe ashe hadisi yake karanta miki zaki fassara masa. Ai fassara fa ta kama ki. Allah ya sa mu ji alkhairi. A Allah ya sa mu ji alkhairi. Ni dai bisalam malam abin da zan iya cewa kenan, kuma sai abin da mata ƙungiyar su ta yanke in aka fito.
Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63.
Ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikicin sarautar Kano fa, an ga Tinubu da Aminu Ado suna wani ganawar sirri. Wani faifan bidiyo da ya fito daga hannun 'yan APC Kano, an ga wani hoto na shugaba Tinubu tare da muƙarraban Aminu Ado a cikin fada inda ake wani tattaunawa, wanda hakan ya ba wa 'yan APC Kano murna da kuma jin daɗin kan cewa da walakin goro a miya, lalle za a iya dawo da Aminu Ado kan karagar mulki. To lalle wannan abu da ya faru dai jama'a da dama sun yi mamaki a kansa, domin irin yadda abubuwan suka tafi ba zato ba tsammani. Wannan labari dai da ɗumi-ɗuminsa ne, don labarin ko kwana ɗaya da 'yan kai bai yi ba. A halin yanzu dai za mu kawo muku faifan bidiyon ku ga yadda abun ya kasance, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ikon Allah, wannan hoton shine hoton da ake wa laƙabi da uban kuturu ma yayi kaɗan. Allah wallahi, uban kuturu ma yayi kaɗan, to sunan wannan hoton kenan. Wallahi shekaru 20 ba a yi hoton da ya burge ni, ya ɗau hankali na, ya tafi da ni ba irin wannan hoton. Da fatan idan makafi ya buɗe, da fatan kuna gani tartar, da fatan kuna ganin abin da ke gabanku. Wato aka ce yaro in baka iya ba ni wuri. Ina fatan kun fahimci nan ina ne, kuma ina fatan kun fahimci suwaye a tsaye. Ga hoto can album a baya zai tabbatar muku da cewa wannan fadar Alhaji Aminu Ado Bayero ce, mai martaba sarki ɗaya tilo wanda yake kan bisa ƙa'ida da doka na jihar Kano, First Class King Mahadi Kature. Ina fatan kun fahimci abin da nake nufi. To wannan fadarsa ce. Na biyu, a jikin wannan hoton ga sarkin Kano mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero a tsaye, sanye da rawaninsa da alkyabbarsa. Ga kuma shugaban ma'aikata na fadar Kano, ɗan sarki jikan sarki, Alhaji Isa Bayero, Isa Pilot kenan, ɗan sarkin Kano sa Muhammadu Sanusi. Na uku shine, wai sai na gaya muku waye na ukun ne? Sai na gaya muku waye na ukun? Makafi ne ku, ba kwa gani ne? Ba ku ga waye a tsaye ba ne? Ko ba ku gani ba ne? Sai na gaya muku? To Tinubu ne, lamba ɗayan Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya ga baki ɗaya, shugaban ECOWAS. Fatan kun fahimta. Shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Tinubu shine a fadar Kano. Da fatan kun gane. Makafi idan ku ya buɗe, do Allah do Annabi. A daina kai ku ana baro ku ana gaya muku Sunusi ne sarki. Mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano. Da fatan kun gane, da fatan kun fahimta. Kar ya baku mamaki zuwan Tinubu, kar ya baku mamaki, ba wani abin mamaki ba ne ba. Daman a bisa al'ada da tarihi ya nuna shugabannin ƙasa sukan zo fadar sarkin Kano. To irin wannan ziyarar ce. Za ku ji saƙonmu daga baya.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Idris Mai Wushirya ya shiga rikicin ƙarawa Anti Jamila kishiya, wannan dai matar Malam Alƙali wanda yake ta kwaɗa ta a koda yaushe in yana tafsiri, sai dai kuma gashi yanzu zai ƙaro mata abokiyar zama. Kana kun ji cewa rikicin sarautar Kano, an ga Tinubu da kuma Aminu Ado suna wani ganawar sirri, wanda hakan 'yan APC Kano suke jin daɗi kan cewa gwamnatin tarayya za ta shiga cikin wannan rikici ta kuma bawa Aminu Ado karagar mulki, ta ƙi bawa Sanusi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.